Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ajiyar zuciya yake saukewa tare da matsowa kusa da ni yana ci gaba da zare rigar jikina. Riƙe hannun shi ne, kar ka taɓa min alfarmata domin na abokin rayuwata ne. Bincike rigar ya idanun shi ya sauka a kan ƙirjina, a hankali ya saki labulen gadon. Sannan ya ja ni cikin gadon a hankali tare da nutsuwa yake gabatar min da kanshi. Ban san me aka bani ba amma tabbas na kasa fahimtar komai a kan shi. Juyar da kaina nake tare da lumshe idanuna. Abin da ya faru da Iran yake yawo a cikin idanuna sakamakon jin hannun shi. Mai da hannun shi ya yi ƙirjina, wani irin ajiyar zuciya na sauke tare da saka hannuna duka biyun na ture shi. Na ja mayafi na rufe jikina. Kuka na neman ƙwace min kamar sakarai haka ya taho min. Ture shi na fara ƙoƙarin yi ya murɗe ni da ƙarfin tsiya. Ina da ikon na yadda nake so da ke, amma burina na yi da yardarki. Don Allah ki fahimci saƙon zuciyata. Ya faɗa min, ba saƙon zuciya ba ne, sha'awa ce zalla, don Allah kar ka raba ni da ƙimata. Kana da ƙanwa da ‘ya. Hannun shi ya kai lallausan jikina. Za ki tafi ƙasar Samed, aiki za ka min. Idan lokacin barin ki ƙasar ya yi, zan zo, aiki za ki min idan lokacin barin ki ƙasar ya yi, zan zo gare ki. Ikram, ki saka ki ajiye domin ni aka halicce ki, kar ki kuskura wani ya taɓa miki ƙimarki. A hannun shi ya ji wani iri a zuciya ya sauke sakamakon ajiyar zuciya ya sauke sakamakon yadda yake ji. Ba zan raba ki da dukiyarki ba amma zan sauke ajiyar ba zan raba ki da ƙimarki ba. Ajiyar zuciya na sauke ina ajiyar zuciya ya sauke a jikina na shekarun kewar da yake na matarsa. Yadda yake aiki tare da magana ya sa jikina ya wani irin mutuwa, domin kuwa ba zan iya cewa Sultan Abrad ba ƙarshe ba ne, domin ya san yadda ake sarrafa mace irina mai shegen taurin kai. A hankali barci ya ɗauke ni a jikin shi, sake shigar da ni ya jikin shi yana shafa bayana a karo na babu adadi. Dole ya yi wani abu. Samid. Kallon yadda dabbobi suke rayuwarsu ya yi cikin ‘yanci da walwala. Shi kuwa an saka mishi sasari tare da nauyin wasu al'ummar da bai shirya da su ba. Me yasa duniya take cike da masu son kai ne? Me yasa ba a bani damar? Sultan Mehran, akwai baƙi daga yankunan gabashin ƙasar nan sun zo maka mubaya'a, in ji Rakshan. Bai miƙe ba kuma bai amsa ba, ya ci gaba da kallon dabbobin da suke shawagi a lambun ne. Rakshan zai kuma magana Fidel ya dafa kafaɗar shi. Girgiza mishi kai ya yi tare da mishi alamar yana sane da abin da ka ce. Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da kallon Fidel. A taƙaice sai da suka kwashe awa ɗaya a gurin kafin ya miƙe don kanshi ya fice daga lambun. Suna bin bayan shi, mutum ne da bai son hayaniya, shi yasa yake keɓancewa daga hayaniyar. Yana fada ne a zuci yana fada ne a zaune suka ishe shi da surutu ya bar fadar, yanzu kuma zuwan baƙi daga wasu yankunan ya sa zai je. Ko da ya shiga ya samu har lokacin suna magana a kan tsari, lallai duk budurwar da za ta shigo masarautar dole ta zama tana da budurci, idan ba haka ba to sai dai a sauke sarkin. Sannan kuma ita a kashe ta. Wannan shi ne gaskiyar maganar da suka yanke. Don haka sauran gwamnatocin da suke ikirarin za su ba shi 'ya'yansu mata su san da tsarin. Wannan saƙon Sultana Hoyam ce kuma manyan fadar sun amince da shawararta. Muna gaisuwa da sabon sarki wanda za a yi bikin bashi sarauta nan da kwanaki 2. Sultan Ahmad Mehran na biyu. Rahab ita ce yankin da nake jagoranta, sannan muke da alhakin sarrafa mulkin yaƙi. Sultan, ga mafi nagartar sulken yaƙin da muka sarrafa da hannunmu. Ka amshe shi da farin ciki. Miƙewa Rakshan ya miƙa wa Fidel, juyawa ya sannan ya miƙa wa Sultan Ahmad Mehran na biyu. A hankali ya saki rigar ta faɗi ƙasa, ya saka ƙafa ya taka gyaɗar kanshi ya sannan ya kalli Rakshan.
Ɗauka ya yi sannan ya ajiye a gefe, su kansu manyan fadar kallon mamaki suke mishi. Musamman yadda yake magana da idanu ko da hannu. Sannan idan baya son abu ƙarara suke ganin baya buƙatar shi a ƙwayar idanun shi. Sultan Mehran, wannan kansakalin yaƙi ne Sultan, shi ne abu mafi daraja da muka sarrafa shi. Ka amsa da farin ciki. Murmushi Amir Hud ya yi sannan ya ce Sultan Mehran yana godiya a bisa wannan kyautar da aka ba shi. Sultan Mehran, ga takobin da ta fi kowace takobi daraja, da ita aka yi yaƙin birnin Kuzai, kuma da ita aka yaƙi Rambagalas. Sultan, ni nake jagorantar garin Wulta, sannan wannan takobin ita ɗaya ce garkuwa ga mutanen wannan yankin. Ba mu da kyautar da ta wuce wannan kasancewar muna cikin Sahara ne. Ga ta nan sai jajayen raƙumai guda 9,000 da muka kawo. Kallon mutumin ya yi sannan ya kalli magatakardar masarautar wanda yake ta rubutu abin da ake kawowa. Kafin ya kalli Rakshan cikin idanu sannan ya shiga wani irin motsa hannun shi yana haɗawa. Kana ya kuma haɗa hannun shi har sau biyu. Ka ce ya maida garkuwarsu da dabbobinsu yankinsu. Shekara mai zuwa ya cika min dabbobin ya kai 10,000. Kallon mutumin ya sannan ya kalli Sultan Mehran tare da sakin ajiyar zuciya ya ce, Mirjazib, idan na fahimci saƙon Sultan Mehran ya ce ka maida garkuwarku yankinku, sannan shekara mai zuwa ka taho mishi da dabbobin nan guda 10,000. Gyaɗa kai Mirjazib ya yi tare da komawa ya zauna. Kallon Rakshan mutanen fadar suka yi suna mamakin yadda ya iya fahimtar lamarin Sultan Mehran. A hankali suka gama gabatar da kansu kafin Mir Umdatul Daula ya miƙe tare da cewa Sultan Ahmad Mehran, mun gama kawo yadda za a shigar da batun 'yan matan da za ka aura. Abin da muka yanke shi ne ba mu yarda a kawo wata mace daga yankin da ake samun 'yar tsama da su ba. Sannan ba mu amince Sultan ya shigo mana da baiwa cikin masarautar nan ba. Ba mu amince ya ba wa wata mace damar Sultana ba har sai ta haifi ɗa namiji. Sannan Sultan yana da ikon zartar da abin da yake buƙata amma shi ma sai ya nemi shawarar mahaifiyar shi, Sultana Hoyam. Sannan dole ne Sultan ya bayyana wa masarautar nan ya yi tarayya da 'ya mace ko 'yar waye. Sannan dakatar da shi Sultan Mehran ya yi tare da miƙewa a gajiye yana nuna alamu da Rakshan ya ji da komi. Bayan fitar shi Mir Rahil ya miƙe cikin fusata. Me Mehran na biyu yake nufi? Ba zai buɗe baki ya yi magana ba sai abin da kuka ce? A wannan lokacin na mulkin shi dole ku bi abin da yake nufi kuma dole mu yanke hukunci ga duk wanda ya nemi bijire mishi. Sultan Mehran baya magana, ba yana nufin shi kurma ba ne ko bebe. Shi mutum ne da magana ba ta shiga baki. Magana ba ta shiga bakin shi ba. Idan ya yi muku, bismillah. Daga haka ya juya suka bar fadar. Dole mu saka shi ya magana, dole ya yi magana. Ya zama wajibi ya yi magana, matuƙar ina raye zan saka shi ya yi magana. Babu wanda ya isa ya sa min yaro na ya yi magana. Oman. Kallon Ikram ya yi sannan ya ce babu wanda ya isa ya raba ni da ke. In ji Abrat. Gizra, insha Allahu babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu sai Allah. Ina tafe a neman ki. Har ila yau baya jin zai iya rabuwa da Ikram shi yasa yake maƙale da ita kamar wacce aka bata. Kamar wacce aka bata banju barci take akan gadon har ya shigo da Narga. Ta gama zagaye fuskarta da wani baƙin abu musamman gefen fuskarta na dama. Sannan ya sallame ta ya ci gaba da hidimta mata. Yau da ya haɗa jikin shi da nata ya ji abin da yake son ji, a hankali ya sauke idanun shi a kan babban yatsun hannunta wanda yake ɗauke da wata 'yar ƙaramar cindo sak irin na Sariya. Wannan kama da mugun yawa take. Miƙewa ya yi tare da barin ɗakin ya nufi lambu ya zauna tare da tuno abubuwan da suka faru daga auren shi har zuwa rasuwarta. Ta bar mishi yarinya. Ban farka ba sai kusan magrib, a hankali na buɗe idanuna tare da ƙumshe su. Abubuwan da suka faru yana dawo min daki-daki. Dafe goshina na yi tare da tattara zanin gadon na tashi zaune. Haɗa ƙafafuna na yi tare da ɗaura kaina a saman gwiwata. Wani irin baƙin ciki nake ji ban san me ya shiga kaina ba har na yi ƙoƙarin raba ƙimata ga wannan baƙin azzalumin. Turo ƙofar da ya yi ne ya sa ni kallon shi. Sake mai da kaina na yi cikin matsanancin kunya, takowa ya har gabana ya zauna a ƙasa. Yana mai jingina jikin shi da gadon. Ikram, wace ce Airan? Ware idanuna na ina kallon shi kafin na ɗauke kai tare da cewa me matsalarka don sanin komai a kan sai ka san komai a kaina ne? Abin da kai da ni bai ishe ka ba ne sai ka kuma sanin sirrina. A sanye ya miƙe ya dawo saman gadon, zuba hannun shi ya saman kafaɗata yana matsa min su. Ban san me yasa kake son taɓa ni ba. Kai ba ka da ƙawa zuci ne?
Ina da shi mana, haɗuwata da ke ya sa ni jin zan iya yakice wancan yanayin na zauna da ke. Tsaki na ja tare da miƙewa na naɗe jikina da mayafin gadon. Fusko ni ya tare da warware mayafin ya maida ni gadon shi. Yana mai kwanciya a sama na, kallon idanun juna muka yi lokaci guda. Goga min hancin shi a saman nawa. Riƙe hannun shi ne tare da watsa mishi harara. Dariya yana mai sake naushin shi a kai. Da alamu baki kulle fuskarki ba, don Allah kar ki cire komai na fuskarki. Ba na son ki samu matsala da kowa ne, kin ji? Ɗauke kai ne, amma da ke ya san kan mugunta ya kuma jibga min nauyin shi, dole na buɗe baki zan yi magana. Don Allah ka ɗaga ni Ikram. Babu namijin da zai baki tsoro. Ina son mace irin ki, don Allah kar ki yarda da wani dalilin rayuwa ya sa mu rasa junanmu. Kai sarki kake ko sultan? Na taɓa gaya maka ina son ka ne ko na ce maka ina ƙaunar ka ne? Babu abin da ya dame ni, ni mallakin Noman ne kuma insha Allahu. Cizon leɓe na yi tare da lasar bakin zuwa wuyana. Ina da kishi amma bai hana ni na bar mace ta yi abin da ta zaɓa ba. Don Allah bar kiran sunan namiji a gabana. Ya faɗa min matsalar ka ragagge ne, ni ba ni da matsala da wannan tunanin. Wanda nake so yana can yana jira na. Zan iya mutuwa domin so amma ba zan taɓa mutuwa akan so ba. Don haka ko da zan mutu domin so na mutu. Ba na fatan na mutu akan so. Daga haka na tura shi tare da nufar banɗaki ina son zanin lulluɓin haka na shiga banɗakin na yi wanka sosai sannan na fito da alwala. Miƙa min tufafin mata ya yi na gabatar da sallar da ake bi na sannan na ɗaura wanda aka yi a lokacin. A hankali na gyara jikina tare da cire kayan na ɗauko wanda na zo da shi zan fita. Yana zaune yana kallo na. Da za ki iya da kin haƙura da fitar nan. Sai gobe. Juyawa ne tare da kallon shi a taƙaice. Sannan na saka kai zan fita. Na ga wajen turakar da duhu sosai. Dole na juyo da sauri tare da komawa ɗakin shi. Na haye gadon da mugun sauri. Murmushi ya yi tare da kallo na yana cewa lallai baki da dama, haka kike tsoro dama. Murguɗa mishi baki ne tare da cewa ba dai mugunta ba ne halinka. Za ka gani a ƙwaryar cin abincinka. To tashi ki koma mana, ai ba ni na dawo da ke ba. Da baka dawo da ni ba amma ai ka tsorata ni. Ba na son sharri, ni ban dawo da ke ba, kawai dai baki fita da zuciya ɗaya ba ne. To waye ya ce ka sara min baki? Ni ba zan kwana a ɗaki ɗaya da kai ba. Don ni ban. Tashi ya zaune tare da kallo na sannan ya zuba tagumi don ya fuskanci gabaki ɗaya rashin kunyarta ba wani damunta take yi ba. Me yasa baki da kunya? Me yasa duk abin da zai fita daga bakinki baya zama mai daɗi? Jikina ne ya yi mugun sanyi, kwanciya na yi tare da lumshe idanuna. Ban kuma ba shi amsa ba sakamakon barcin da ya gaba da ni. Samed. A hankali suke shigar da sabon tsarin da aka shigar da shi masarautar. Sultana Hoyam a da can baya kafin zuwanki, bayin da ake kawowa cikin daular nan, to akan fidda tsarin mu'amala da bayin ne. Mu kam mukan zaɓe kyawawan cikinsu ga sarki tare da saka musu alama a hannun rigarsu. Bayi kenan, mataki uku zuwa huɗu ne. Kuyangin sarki ana ba su wani ƙaramin kambu ne su ɗaura a kansu. Sai bayi na biyu ana tura su sashen sultan da sultana domin su ɗebe musu kewa da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Sai mataki na uku akan tura su madafi tare da nasu girkin. Sai matakin ƙarshe ana tura su aiki a cikin masarautar baki ɗaya tare da tura wasu gefen tsohuwar fada. Matakin farko bambancinsu shi ne suna da kambun azurfa, na biyu suna da jan zare a hannun rigarsu. Mataki na uku suna da koren zare a wuyansu, sai mataki na uku akwai kalar rawaya a jikin rigarsu, sannan sai matakin horar da wacce za ta iya zama ƙwarƙwarar sarki za ta kasance ba a haɗa ta da sauran. Ƙurawa Narmin idanu ta yi sannan ta ce mata wannan ba zai zama matsala ba, don haka je ki kawai, za mu yi magana daga baya. Narmin na fita ta jingina kanta da hannunta. Ƙarfin hali take amma tabbas tana jin kamar zuciyarta za ta kama da wuta. Dole ki haɗu da shi yau tare da nuna mishi murnar zama sarki na gaba. Jazra, kar ki sa ni jin kunyar kaina. Ki bi duk abin da za su saka ki. Gyaɗa mata kai ta yi tare da fita tare da nufar ƙofar da za ta fita. Tunda ta fita take bin zomo har gurin shan iskar da Sultan Aman Mehra yake zaune shi ɗaya. Kai, Mabisha, ka min mana, ka min mana, kar ku gudu ka bar ni, don Allah ka tsaya min. Ai kuwa ɗan zomon nan zuwa ya shige cikin kujerar da Sultan Ahmad Mehran yake zaune a kai. Tunda ta shiga gurin take kallon yadda lambun ya haɗu, a hankali idanunta ya sauka akan wani kyakkyawan halittar Allah.
Gyara tsayuwarta ta yi sosai tana kallon cikin al'ajabi. Inda take jin labarai irin na hikaya da al'ajabi, ba ta taɓa jin ko ganin mutum mai kyan halitta irin shi ba. Tunda zomon ya shigo yake sane da shigowarta. Sai dai wani abin mamaki shine kamar wanda aka gaya mishi ana cillo wani abu. Da sauri ya saka ƙafar shi ya kwashe ta, ai kuwa sai ga dogon mashi an wurgo mata ta bayanta. Haka ya je ya faɗa kan itacen tufa. Ihun da ta yi ja su Fudel da Rakchan suka shigo lambu. Da sauri suka ce mata kwanta, kar su kuma wurgo miki wani abu. Kamar wanda suka sani, ai kuwa sai ga wasu an kuma cillowa, da ƙyar suka kare yarinyar tare da tura ta hanyar gida. Bayan kamar minti 5 sai ga wasu ruwan kibbau. Fauce takobin hannun Fidel ya yi ya nufi inda ake wurgo musu mashin. Tun da ya nufi gurin Fidel suka rufa mishi baya, suna shiga suka tadda wasu gungun mahaya kisa ne. Suna shiga suka musu ƙawanya. Kallo yake kafin ya kalli kayan faɗan hannunsu tamkar wasu dakaru. Da farko Sultan yana shirin yi muku afuwa, don haka ku bar nan kafin ya sauya ra'ayin shi. Kai shafaffe mara amfani, mu da ubangidanka ne, mu da ubangidanka muke ba da mu da kare muke ba da kai ba. Kar ka yarda na fusata domin zan koya wannan yaron da wuyar shi bata gama yaye shi da uwar shi bata gama yaye shi ba. Bari na nuna muku yadda ake gudanar da aiki cikin salama. Cikin ihu suka nufe su domin su musu rubdugu, sai dai an ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Domin cikin zafin zuciya Sultan Ahmad Mehran ya tare su. Lokaci guda aka fara fafatawa wani irin azababben yaƙi wanda ya sanya ƙura ta turnuƙe a sararin samaniya. Lokaci guda aka fara cin kasuwar jini da gawarwaki ake cikinsu. Kafin su ankarar da abin da yake faruwa, Mehran ya musu muguwar ɓarna domin a cikin ƙanƙanin lokaci ƙasa ta fara shan jini ta fara ƙoshi. Ba ka jin ƙarar komai sai ƙarar takubba da gatari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.